Ni kuwa naku ɗan Hamza na karanto muku shi da taimakon 'yar Fulani, 'yar mutan Maiduguri, Bulunkutu, wato Nana Khadija. To ina ga dai idan ba ku manta da inda muka kwana ba, za mu ci gaba, in kuma kun manta sai in tunatar da ku. To shi kenan, Nana Khadija dai ta ce ba ku manta ba. Don haka mu je zuwa a cikin labarin don jin yadda za ta kasance. Tare da ni naku ɗan Hamza, mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe, mai muku fatan alkhairi. Sai kun zo mun yi gaba. Wannan kenan. A ci gaba da labarinmu na tarko na ya kama shi, a wani ta fito sanye da wani leshi kalar ja da baƙi, an yi mata style ɗinki riga da skirt, ga ɗaurin ɗan kwali ta kafa a kanta tamkar wacce aka ɗora goggoro a kanta. Ta yi matuƙar yin kyau, ga wani sirrin ƙamshi na musamman da ke ratsowa ta cikin falon. Momi ta nufi gun Adam kai tsaye tana kallon ƙofar ɗakin kamar ta koma, sai kawai ta daure ta ƙarisa gun ƙofar. Ta sa hannunta ta ƙwanƙwasa gami da zuba ma sha'awa idanunsa. Ta yi masa wani murmushi mai sanyaya zuciya, amma madadin ya ji daɗin wannan murmushi sai kawai ji wani kunci ya ziyarci zuciyar shi. Lafiya? Abin da ya ce mata kenan. Ta yi bala'in yin mamakin wannan tambayar da ta fito daga bakinsa, amma sai da daure ta ce masa lafiya. Na zo na gaishe ka ne in kuma ji me zaka ci da rana. Adam ya ce na gode, ba sai kin min girkin komai ba. Ta maraice murya ta ce haba ya Adam, ya zaka mini haka? Wai me yasa kake son wahalar da rayuwata ne? Ko dan ka ga ina son ka ne? Wani sirrin siraran hawaye suka silalo daga cikin kwarin idanuwanta, ta soma magana cikin kuka, ya Adam, dan ka ga ina son ka shi yasa kake wulaƙanta ni? Ta sanya bayan hannunta ta goge hawayen da ke kan fuskanta ta ce shikenan, babu komai ya Adam, na gode. Ta juya da sauri ta bar gun shi. Shi kanshi bai ji daɗin yadda ya mata haka ba, sai dai kuma babu yadda ya iya. Son Alero ne baya barin sa ya ji da ɗigon son wata ƴa mace. Sha'awa ta nufi ɗakin ta, gun wardrobe ta nufa ta buɗe ta rinƙa watso kayanta da ke ciki. Tana kuka tana jawo jaka ta fara shirya kayanta a ciki. Momi ta je gunjin kukanta cikin hakan yasa ta nufo ɗakin da sauri, ta tarar da Sha'awa sai faman shirya kaya take yi a jaka. Lafiya kuwa Sha'awa? Ta dakata daga zuba kayan nan da take, ta ɗago ta kalli Momi ta ce wallahi Momi, idanunta sun yi jawur. Me ke faruwa? Momi ta sake tambayar ta. Ina kike haɗa kaya, ina zaki je? Sha'awa ta yi shiru, ta sa bayan hannu ta share hawaye ta ce Momi, zan koma gun goggona ne. Saboda me? Momi, ya Adam baya so na, ya tsane ni. Momi ta yi murmushi gami da janyo ta jikinta ta rungume ta tamkar wata yar bebi. Ki yi haƙuri, komai ya zo ƙarshe da izinin Allah sai kin mallake sa. Kada ki sa komai a ranki, kada ki ga wani abu, duk tashin hankalin da za a yi wannan yar ƙanƙanuwar magana ce. Sha'awa ta yi murmushin jin daɗi, maza tashi ki mai da kayanki. Gefe guda kenan. Wannan kenan. A ci gaba da labarin tarko na ya kama, Musti ne ya kalli Adam ya ce mutumi na, ka ga yadda kai bala'in haɗewa ka ƙara kyau, ka zama wani babban mutum. Adam ya kawo Musti duka a kafaɗarsa ya ce ba na son iskanci, ya harkoki, har yanzu kuna fita ne? Musti ya gane irin fitar da Adam yake nufi, don haka ya murmushi ya ce baka girma ba ne har yanzu da irin wannan yan leƙe-leƙen? Wai yanzu ya kuka ƙare da yarinyar nan Alero ne? Adam ya murmushi ya ce har yanzu muna tare da ita. Musti ya ce haba, da gaske kake? Adam ya ce sosai ma ko. Ya kwashe abin da ya faru tsakaninsa da Alero ya faɗa masa. Musti ya ce kana son yarinyar nan da yawa abokina, zo mu je gurin Auwal. To nan suka ɗunguma. Momi ta fito da shirin za su fita unguwa da Daɗi, ta ce Sha'awa ta kula da gida, idan mai aiki ta gama ta ɗora girki. Sha'awa ta ce to Momi, Allah ya kiyaye hanya. Momi ta amsa da amin. Tana ci gaba da aikinta, ta gama aiki ta kawo ta dawo falo ta zauna tana kallo. Sanye take da doguwar riga ta atamfa Gana, ta yi ɗauri, sai wani sheƙi take yi da wani ƙamshi da ke fita daga fuskanta. Alero ta shigo cikin falon ta wani da wani tuntsumemen cikinta, ta nemi guri ta zauna. Sha'awa ta kalle ta, ta watsar da ita, domin ita hakan ma tana jin ta tsane ta ne. Sai dai abin da yake ɗaure mata kai, duk lokacin da Adam yake tare da wannan marar matar suna liƙe da juna ne, tana zuba masa shagwaba, da alama soyayya ce tsantsa tsakanin su. Sai dai abin da bata sani ba, wannan cikin da yake jikinta na waye shi. A wata kalli Alero ta wani harara game da jin dogon tsaki. Hakan ne daidai da shigowar Adam cikin falon, saboda ganin Alero gaba ɗaya hankalinsa Bai lura da Sha'awa tana falon ba, gurin Alero ya nufa, ya tsugunna gaban ta, ya riƙe hannunta yana murza 'yan yatsunta, ya ce, "Miss you, my baby." Ya shafo cikinta, "Ya baby na yake?" Ta yi masa wani murmushi game da ya masa fari da idanu. Ji ya yi tamkar ya rungume ta, sai ya ɗan tsananta ya tsaya yana shafa leɓɓansa. Ganin abin da suke na neman wuce gona da iri ne sanya ta tace, "Subhanallahi, me kuma zan gani haka? Haba ya Adam, da hankalinka da tunaninka, matsayinka na musulmi, ka rinka biye wa mace? Ga dukkan alamu musulunci baya tare da ita, amma sai ka biye mata kai ma." Adam ya goyo kalli Sha'awa game da miƙewa tsaye, domin bai yi tsammanin tana falon ba. Sha'awa ta taso daga gun da take ta zauna ta nufo gun Adam. "Ya Adam, dan Allah wannan wace ce wai tukun? Me tsakaninka da ita? Me matsayinta a gunka? Please ka faɗa min, kada ka rufe ni da komai." Adam ya rausayar da kansa game da duban Alero, sannan ya dubi Sha'awa ya ce, "Wannan sunanta Alero kuma budurwata ce. Cikin da take ɗauke da shi kuma nawa ne." Sha'awa ta ce, "Amma dai Adam, ka yi abin kunya. Ka rasa wacce za ka yi tarayya da ita sai wannan arniya, har kuma ka rinka ikirarin cikin da ke jikinta naka ne. To da wani matsayi abin da za ku haifa yake?" Adam ya murmushi amma bai ce mata komai ba. Ganin ba shi da niyyar ya ba ta amsa ne sai kawai ta ya sa ta bar falon gaba ɗaya. Zuciyarta na faman mata ƙuna. Ɗaki ta nufa, ta hau gado ta kwanta tana kuka. Wannan baƙin cikin da me ya kama, in ta ma za ta haƙura da Adam ne kawai, irin son da take masa za ta haƙura. Ta juyo ta ja ɗaya daga cikin filillukan kan gadon ta rungume. Anya kuwa za ta iya rabuwa da shi? To ni ma dai na san ba zai yiwu ba. Ko me kika gani? Wani ɓangare na zuciyarta ne yake mata wannan tunani. Ta rintsa idanunta, wasu zafafan hawaye suka rinka tsiyayowa daga idanunta. Tabbas ta ƙara yadda inda mutane suke cewa son masa wani ƙoshin wahala. Ta rasa wani irin so take wa Adam wanda ya sanya ta kasa fitar da shi daga zuciyarta, duk da dai hali da halin ko kula da yake nuna mata. Kai tsaye wani ɓangare na zuciyarta yana ma ba ta amsa, ya ce haka yake. Ta samu tsawon lokaci a kwance a gado tana murƙusu su, babu abin da ke cin mata zuciya sai san Adam da yake gallazarta. Momi ne ta dawo ta tarar da Alero da Adam cikin falo suna hira. Suka mata barka da dawowa, ta amsa game da tambayar ina Sha'awa. Adam ya ce, "Ina ga tana ɗaki." Momi ta ce, "Ka mata wani abu ko?" Ya girgiza kai tare da dubanta, a zaton shi hakan ne kuwa. Kan gado ta tarar da ita kwance, alamu kuka take. Da hanzari ta ƙarisa ɗakin, ta tsaya daidai fuskanta. Momi ta kira sunanta, bata ji ba. Momi ta sa sake kiranta, ta buɗe idanunta, ta zauna bakin gado gami da sa hannu ta dafa kafaɗarta, ta ce, "Me ya faru kuma Sha'awa? A yi mutum a ce ba shi da aiki sai kuka." Sha'awa ta sa gefen rigarta ta share hawayen da suke faman zarya a kumatunta. "Me ke faruwa?" Momi ta sake tambayar ta. Momi ta ce, "Yanzu ya Adam yana nufin wai da wancan yarinya kuma arniyan zai yi aure?" "Haba dan Allah Momi, duk sanda nake masa shikenan ta tashi a banza." Momi ta ce, "Ina maganar aure ne tsakaninku." To tana nan daram daƙam, babu abin da zai hana face ikon Allah, ikon Allah. Ki daina asaran hawayenki a banza. Muddin zai aure ki, to shi ma sai dai ya haɗa ku. Idan ko bai zai aure ki ba, sai dai ya haƙura da wancan yarinyar ma. Sha'awa ta yi bala'in jin daɗin kalmomin Momi, ta shiga ta ci gaba da cewa, "Don haka abin da nake so da ke daga yanzu, wannan kukan ba naki ba ne. Abin da nake so ki dage da shi kawai, ki san hanyoyin da zaki bi domin ki ja hankalinsa gare ki, tunda dai ke ma mace ce kuma kina da kyau, ba kyau tafi ki ba. Kyautatawa yana ɗaya daga cikin abin da yake haddasa soyayya, domin ita zuciya dama tun farko an halicce ta ne tana matuƙar son wanda yake kyautata mata. Ke ma ki danna kishinki akan wancan aleron, ki yi abin da ya kamata. Kin ji na gaya miki." Sha'awa ta yi godiya wa Momi, "Allah ya ƙara girma." Momi ta ce, "Ba komai." Ta yunkura ta miƙe ta nufi hanyar fita daga falo. Sha'awa ta yi mata ta yi amanna da wannan shawara da Momi ta bata, ta yi zubur ta isa gun miro, ta kalli kendirin da Ubangiji ya mata, ta kalli kyanta. Hannunta ta sa ta ciro ribon ɗin da ta ɗaure gashin kanta da shi, ta ziro gashin ta ya barbazu akan kafaɗar ta game da rufe mata fuska, sannan ta sa hannunta ta mayar da wanda ya zubo goshinta, ta yi murmushi. Tale ta faɗa ta yi wanka, ta sake tsayawa gaban miro, ta ɓata lokaci tana yan shafe-shafe da kwalliya. Daga bisani ta nufi wurin wardrobe ta fara dubo kayan da ya dace ta sanya. Wani leshi ta dubo ash color mai kyau, ta ɗauka ta sa a jikinta. Ta yi masifar yi mata kyau, dama tamkar a jikinta aka kera style ɗin ɗinkin. Ta fito zuwa cikin falon ne tana tafiya cikin taku na isa da ƙasaita. Ta yi sa'a kuwa Adam na cikin falon, don haka ta ƙarisa gun da yake zaune a cikin Falon cikin takun yanga ta zauna a hannun kujeran da yake zaune game da masa barka da hutawa. Ya amsa kamar baya son yin maganan ɗin. Sha'awa ta yi wani walwali da idanunta, "Ya Adam, barka dai." Ta ce, "Yaya na, me kake gani ne haka?" Kafin ya ce wani abu ta rausayar da kanta game da limshe idanunta ce, "Ko da yake ba sai ka faɗa ba, domin na san kalar abincin da ka fi so a girka maka da rana." Ta ɓangaren Alero kuwa hankalinta ne bala'in tashi da yarinyar nan. Kar da yarinyar nan san Adam take tabɗi zan tana tunanin tana murna tarkonta ya kama kurciya, ashe dai abin ba haka bane, da akwai sauran rina a kaba. Lallai kam dole ne ta yi aniyar raba su da wannan yarinyar. Bata ankara ba sai da kawai ta ji ta yi tsaki. Adam ya ce, "Ya dai lafiya na ji kina tsaki?" Ta yi murmushi bata ce komai ba. Sha'awa ta kalle ta ta wani watsakewa ta ci gaba da yi ma Adam magana cikin salo na sace zuciya. Da daddare Daɗi ya kira Adam a falon shi, ya sunkuya ya gaida Daɗi, ya dube shi ya ce, "Magana nake so mu yi da kai." Ya ce, "To Daɗi." Daɗi ya gyara zama ya ci gaba da cewa, "Na ga lokaci ya yi, zan sa ranar auren ku da Sha'awa, kafin ita ta haihu sai a yi auren naku." Cikin kiɗima da ɗimauta ya kalli Adam ya kalli Daɗi ya ce, "Dad, dan Allah ka yi haƙuri haka, bayan kuma kun san irin son da Alero take mini, ba zan iya barinta tana zaman kishi tare da wata ‘ya mace ba." A ran Daɗi ya matuƙar ɓaci ya ce, "Kai mini shiru, shashasha banza wawa, muddin ba za ta amince ba to sai dai ka haƙura da aurenka, ita ma ta haƙura da aurenka, domin addininmu ya ba mu dama, ya bai wa namiji damar mallakan mace fiye da ɗaya muddin zai yi adalci tsakanin matansa. Don haka ka shirya, ka san abin da ke maka ciwo da gun da yake damunka." Momi ta watsa ma Adam wani mugun kallo sannan ta ce, "Amma ina ga kamar mun gama wannan magana da kai." Adam ya ɗago kanshi ya waiwayo gun Momi ya ce, "Momi, ku yi haƙuri, kada ku ce za ku raba ni da farin ciki na. Alero tana da matuƙar kishi, ban san wani hali za ta samu kanta a ciki ba." Wani bala'in kunci ya tsinci kansa a cikin. Momi ta katse masa tunani ta hanyar cewa, "Kuma tun da kai ba za ka iya faɗa mata ba, ka zama shashashawawa, ba za ka iya ba saboda ɓacin ranta, to ni zan faɗa mata, idan bata fahimta ba ya rage nata." Cikin mutuwar jiki ya bar falon ɗin, da ƙyar ya iya daga ƙafafunsa yake tafiya, haka ya bar falon. Ɗakin sa ya yi matsinke ba tare da ya kuma koma gun Alero ba. Washe gari bayan kammala breakfast ɗin su, Momi ta ce tana son ganin Alero. Ras Alero ta ji gabanta ya faɗi, amma ta daure ta ce, "To Momi." Tana gama faɗan haka ta bar cikin falon. Alero ta bata tsaya ɓata lokaci ba ta bi Momi falon ta, ta zube ƙasa game da mata barka da huta. Momi ta amsa game da kiran sunan Alero. Ta ɗaga kai ta kalli Momi yayin da Momi ta ce, "Abin da nake so da ke shine ki nitsi ki ji abin da zan faɗa miki da nutsuwa. Na san kina da hankali, kina da tunani da nutsuwa, za ki fahimta." Alero ta ɗaga kanta ba tare da ta ce komai ba, saboda duk Momi ta bi ta ɗaure mata jijiyoyin jikinta da waɗannan kalmomi da ta lissafa. Ta nitsu tana jin haƙiƙanin abin da ya sanya take son ganin ta. Momi ta ɗan yi shiru na wasu ‘'yan daƙiƙu, daga bisani ta ci gaba da cewa, "Maganar auren ku da Adam." Alero ta ji gabanta ya mugun faɗuwa domin bata san abin da zai faru ba. "Daɗi ya yanke shawara za a haɗa auren ku tare da Sha'awa." Alero bata gane abin da Momi take nufi ba, don haka ta ce, "Momi, ita ma aure za ta yi kenan?" Momi ta ce, "Ƙwarai kuwa haka ne, sai dai kuwa ba wani za ta aura ba sai Adam. Saboda haka ina so ki sani za a ɗaura auren ku ke da ita rana ɗaya, kuma za a kai ku gidansa tare dukanku. Yanzu za a saka ranar auren wadda zai daidai da lokacin haihuwanki." Alero ta ji wani bala'in kunci da kishi ya taso mata, ya ƙure mata makoshi tamkar za ta mutu, amma ya ta iya? Dole ne ta yi ƙoƙarin saita tunaninta. Ta dawo cikin hayyacinta ta ce, "Babu komai Momi, in dai don wannan ne na amince." Momi ta ce, "Yauwa Alero, mu addininmu da al'adanmu ya yadda da haka. Mutum ya auri mata, ya ajiye mace fiye da ɗaya muddin zai san yadda zai adalci tsakanin matansa." Ta tashi daga gun da take zaune ta bar falon cikin yanayi na jan ƙafa, ji take tamkar ta ɗora hannu a kai ta ce wayyo Allah. A rayuwarta babu abin da ta tsana irin wannan rayuwa, irin kishiya. Wasu hawaye masu zafi suka rinka silalowa daga idanunta. Ta nufi ɗaki tana zub da hawayen baƙin ciki. Wayarta ta ɗauko ta rubuta mata text, rubuta masa. Tana gamawa ta sending ma Adam. Yana tare da Musti, ya ji kamar shigowar saƙo a wayarsa. Ya ciro wayar daga aljihunsa ya duba saƙon, ya fito daga bebin shi. Da sauri ya duba yana mai cike da zumuɗi Sai dai abin da ta rubuto masa ne ya mummunar faɗar masa da gaba. Abin da ta rubuto kuwa, da ƙyar dai na leƙa na leƙo na ga menene a rubuce a wayan. "Na fasa aurenka." A kiɗime ce ma Musti, "Zan je gida." Musti ya ce, "Haba mutumina, ya muna hira tun yanzu zaka tafi?" Adam ya ce, "Akwai babbar matsala, abin da ya taso min mai girma, zan dawo anjima." Da sauri ya nufi gun da ya faka motarsa ya shiga ya tashi tamkar zai bar duniyan ne da gudu. Musti ya yi mamaki ba kaɗan ba abin da ya sanya Adam ya fita cikin gaggawa ya fita hayyacinsa. Allah da ya kai shi gida lafiya. Yana isa farfajiyar gidan ya faka mota ya fito da hanzari kai tsaye cikin ɗakin Alero ya miƙe ya yi matsinke. Ya murɗa ƙofan ɗakin ya shiga, tana zaune bakin gado yana kallon ta domin ya sau fahimtar wani hali take ciki, sai dai ya kasa fahimtar komai. Ya jingina gun bango gami da haɗe hannayensa ya lanƙwashe akan ƙirjinsa ya tsura mata idanu cikin wani yanayi ya kira sunanta. "Sweet baby, me ke faruwa har na ji kina ikirarin kin fasa aure na saboda me?" Ta yi banza da shi tamkar bata ji ba. "Sweet baby, ki faɗa mini mana, ki min magana mana, ina magana kin yi banza da ni." Ta ɗago fararen idanunta ta kalle shi game da urga masa harara, ta yi murmushin yaƙe ta ce, "Ka faɗa mini mana." "Me zan faɗa maka?" Ta miƙe tsaye fusace ta fara magana domin tana ganin yana son ya ɗau maganar tamkar wasa. "Ba zan aure ka ba, na faɗa maka kuma na ƙara faɗa." Adam ya sa hannunsa ya dafe ƙirjinsa game da zaro idonsa waje ce, "Akan wani dalili zai sanya ba za ki aure ni ba?" Ta ce, "Ka cuce ni, ka ci amana ta, ka yaudare ni." Ganin abin na Alero na nema ya wuce tunaninsa, ya matso da hanzarinsa ya kai hannu ya riƙo hannunta. "Lafiya? Haba, ki daina faɗan irin waɗannan munanan kalamai a gare ni mana, ki mini bayanin yadda zan fahimta." Ta wurga masa wata muguwar harara ta ce, "Dama ai dole ka faɗi haka, ka san kana da wadda zaka aura amma ka tsaya kana yaudara ta, to ni ba zan aure ka ba, gara na mutu da sanka akan na zauna da kishiya." Ya finciko ta, ya fahimci sarai inda zancen ta ya dosa, don haka sai ya riko ta zuwa jikinsa yana lallashin ta game da faɗa mata kalamai masu daɗi, amma maimakon ta ji daɗin waɗannan kalamai sai ta ji tamkar watsa mata wuta yake a jikinta. Ta yi ƙoƙarin ta ƙwace daga jikinsa, abin ya gagara, don haka sai kawai ta mai da kanta ta kwanta tana numfashi domin ƙwaƙƙwarar riƙo da ya mata. Kuka mai sauti ta sakar, kankace mai Alero ta haukace tana dukansa, take cizo da yakushi take kai masa, amma duk da haka ya ƙi ya sake ta. "Ka rabu da ni mana, ka sake ni, ka rabu da ni." Adam ya girgiza kansa game da cewa, "Ba zan iya rabuwa da ke ba, kuma ke ma kin san dole ne ke haƙuri. Na yi miki bayani a tsanake, yarinyar da aka liƙa mini, ki sani ba ban taɓa furta mata kalmar so ba, ba san ta nake yi ba a rayuwata, sai dai na yi matuƙar shakuwa da ita a lokacin da na zo ƙasan nan. Ba ni da wadda na ke zama aboki a gare ni sai ita. Hakan da iyayenmu suka gani ne yasa suka ɗauka soyayya ce tsakaninmu, don haka ya sanya suka yi wannan shawari hukuncin, ba wai don ina son ta ba. Ina fata za ki yi haƙuri mu ɗauki wannan ƙaddara, domin su daɗi sun ce sai dai na haɗa ku duka na aure ku. Ba zai yiwu na aure ki ke kaɗai ba." Alero ta ce, "Ba zai yiwu ba, na haƙura da kai, na gaya maka ko na bar mata, ba zan iya sharing ɗinka da wata ƴa mace ba, domin haka na haƙura na bar mata kai kawai. Please, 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 sweet baby, kada mu yi haka da ke mana." Ta hurga masa harara cikin ƙanƙanin lokaci ta rikita masa ƙwaƙwalwa, jinsa yake tamkar zai rusa ihu. Kunnen ta ya shiga lalubowa yana faɗa mata kalamai masu daɗi da alƙawarin zai riƙe ta amana, ta taimaka masa ya yi wa mahaifansa biyayya. Da sauri sha'awa ya auri sha'awa kai, amma shi kan ba dan yana son ta ba, haka ya yi ta lallashinta. Da irin waɗannan kalamai Adam ya samu ya shawo kan Alero ta amince da buƙatarsa, saboda murnar da ta yi ne ya sa ya mata alƙawari zai mallaka mata zuƙeƙiyar mota da zaran ta haihu. Ita ma ta yi matuƙar murna. Daga haka dai irin tasu ta janye suka koma soyayya. Yanzu kam dai sha'awa tana hidimta mata hidima domin ta samu ta ga ta samu shiga cikin zuciyar wannan. Duk wata kyautatawa da jan hankali da Momi take nuna mata, tana kuma ɗaukar lakcan Momi da muhimmanci. Ba laifi Adam yana sauraren ta, sai dai shi fa maganar so Alero ce kaɗai a zuciyarsa, sai dai yana jin daɗin sha'awa da yadda take kulawa da rayuwarta a gare da kulawarta a gare shi. Alero duk halin kishin da yake damunta a zuciyarta duk ta manne, abin kuwa yana matuƙar ɓata mata rai, amma duk da haka bata ga abin da Alero ta fita ba, har ma Momi ta yi mata wannan ƙorafi ɗin. Amma kuma ta tausasa zuciyarta Da cewa ta dinka danna kishinta akan Alero. Kuma dama muddin kana son mutum, dole ka so abin da yake so. Hakan shi zai ƙara janyo maka kima a gurin wadda kake so ɗin. Wannan zancen haka yake. Shi ma dama haka so yake, babu ruwan shi da kyau ko kuma rashin kyau, babu ruwan shi da kuɗi ko rashin kuɗi. Don haka ki daure ki danne zuciyarki zuwa lokacin da zaki ci gaba da ɗawainiya ganin kin samo kan Adam, domin idan ita dai zuciya da Ubangiji ya halice ta, ya jarabce ta da son abin da ke zuciyar ne kawai. Dadi da dangin baban Sha'awa sun haɗu sun tsaye da maganar auren Adam da Sha'awa nan da watanni 3 masu zuwa. Hakan za a yi bikin kowa cikin farin ciki, irin ma ba mai farin ciki irin Sha'awa. Ta samu damar ƙara shige ma Adam, babu laifi yana sauraren ta. Amma a ɓangaren Alero, kishi yana nan a zuciyarta, tana daurewa ne kawai. Amma muddin ta ga Adam da Sha'awa suna zaune suna hira, Sha'awa tana faman yi masa karairaya, sai ta ji wani bala'in kishi ya taso ya tokare mata makoshi. Shi yasa wannan karon da ta je asibiti awo, doctor ya tabbatar mata da cewa jininta ya fara hawa, domin haka ta yi hankali ta daina yawan sa damuwa a cikin zuciyarta. Haka da Adam ji ne ya matuƙar ɗaga masa hankali, domin kuwa ya san maganan haɗa auren su ne ja mata wannan matsalar. Domin haka a koyaushe yana tare da ita, yana lallashin ta game da faɗa mata daɗaɗan kalamai masu sanyaya zuciyar masoyi. Wasa-wasa fa lokacin aure sai ƙara matsowa yake, don haka gwaggon shi a wata dage da ganin ta shirya ‘yarta ba tare da ta zama bora a gurin miji ba, tun daga kan gyaran jiki zuwa bata magunguna, bata tsaya wasa da ita ba, tana kula da kanta har sha'awa ta fara gundura da waɗannan banka mata magunguna da ake ana ta ɗirka mata abu a ciki. Wayewar garin wannan rana, Alero ne ta tashi bata jin daɗin jikinta, haka yasa bata fito ba. Hankalin Adam ya mugun tashi, ya nufi ɗakinta ya gano wace halin da take ciki. Aiko yana murɗa ɗakin ya hango ta kwance akan gado. Ya yaye bargon nan, ya saurin ƙarisowa gun ya zauna, ya sanya hannu ya rikito ta, ya ɗora ta kan cinyar sai ce, "Lafiya duk baki fito break ba?" Ta ɗan yi murmushi ta muskuta ta ce, "Kaina yake mini wani azabar ciwo. Ko ɗago kai bana son in yi." Shi kuma ya me yayi shiru. "To bari na je na sanar da Momi." Da sauri ya ƙarisa falon Momi, tana zaune tana kallon sa a ruɗe, yasa ta yi saurin kashe talabijin ɗin nan. "Lafiya Adam, na ganka a rikice?" Ce, "Alero ba lafiya, wai kanta ke ciwo." Momi ta ce, "Asha, maza tashi ka kai ta asibiti mana, bare na je na ga halin da take ciki." Lokacin da suka isa ɗakin ne kuwa, abin mamaki, Momi tana buɗe bargon da Alero ke kwance, ta sa hannu ta taɓa ta, amma ta ji babu motsi. Ta ce, "Inna lillahi, Adam, me yake faruwa ne?" Adam ya ce, "Momi, lafiya?" Ya ƙara matsowa kusa da Momi. Momi ta ce, "Kamar dai ba ta da rai, ta mutu ko?" Adam ya ce, "What, me kike nufi, Momi?" Yayi wani irin taga-taga ya ja da baya tamkar zai faɗi saboda wani mahaukacin jiri da ya ɗibe sa yana neman kada shi, ya samu ya jingina da garu, wato bango. Momi ta waigo ta ga halin da yake ciki, ta tabbatar ba zai iya tuƙi ba. Ta fita da sauri ta sanar da direba ya kawo mota, aka fito da ita zuwa asibiti. Momi da Adam ne suka kinkimo Alero aka sata a mota. Kankanin lokaci suka isa asibiti. Gudu gadon mara sa lafiya aka tura ta akai, da gudu gudu suka shiga da ita ɗaki domin ceto rayuwarta. Likitoci suka dukufa a kanta suna bincike. Momi da Adam sun kasa zaune, sun kasa tsaye. Adam shi kaɗai ya san abin da yake damunsa, tashin hankalin da yake ciki. Wani likita ya fito daga ɗakin. Momi da Adam suka rufa masa baya zuwa ofis ɗin nan. Bayan ya zauna ya dubi Adam ya ce, "Kai ne mijinta?" Da sauri ya ce, "Eh." Doctor ya ce, "Ya dai doctor, ta mutu ne?" Doctor ya ce, "A'a, bata mutu ba, amma dai ta samu jikkata sosai. Sakamakon jininta ne da ya mummunan hawa shine yasa hakan. Me yasa kuka bar ta haka ya faru?" Momi ta ce, "To alhamdulillah tunda dai bata mutu ba." Adam ya ce, "Doctor, babu wadda ta faɗawa bata da lafiya." Doctor ya ce, "Yanzu dai dole CS za a yi mata saboda bebin da ke cikinta ya yaro ya gicciye kwanciyar ba yadda yake ba. Mun yi iya ƙoƙarin mu, abin ya gagara a gyara. Abin ya ci tura." Adam ya ce, "Yanzu doctor, babu yadda za a yi wani dabara sai an yi CS ɗin?" Doctor ya girgiza kansa ya ce, "Babu wani dabaran da ya saura, dole CS za mu yi. Mun yi iya ƙoƙarin mu amma abin ya ci tura. Yanzu dai za mu ci gaba da bata magunguna saboda jinin ta ya daidaita, sannan a yi mata aiki." Adam ya sake wata ajiyar zuciya game da share wani gumi da yake ta faman zubo masa a goshi. Kai zaka ce wadda ya haɗe kunama ne. Adam ya sa hannu domin aikin da za a yi mata. Bayan sun bar ofis ɗin Dr. Adam ya kalli Momi ya ce, "Momi, Ko za mu sanar da iyayenta ne? Ta ce a'a, mu yi haƙuri mu ga abin da Allah zai yi, insha Allahu za ta samu lafiya. Adam da jin Momi kawai yake yi, amma bai aminta da haka ba. Da za a auna BP ɗinsa shi ma a lokacin nan, da sai an ga jininsa ya yi mugun hawa. Ganin yadda hankalinsa ya tashi ne sa Momi ta bi shi da nasiha da lallashi, amma babu abin da yake faɗa sai Momi kada ta mutu fa, Momi kada ta mutu, idan ta mutu ya zan yi da rayuwata? Ina matuƙar son ta, ina matuƙar son bebin da take ɗauke da shi. Momi ta fara jin haushin shi, wannan mahaukacin son da yake wa Alero. Ta ce kai to don ubanka akwai wanda ya isa hana Ubangiji yin ikonsa a kanta ne? Idan ya karɓi abinsa ya za mu yi? Ai mu ma ya fi mu santa. Kaga kenan kada ka dame ni da wannan zancen haukan banzan naka, yarinyar na abin da kake yayi yawa a kanta. Da daddare Daɗi ne ya zo tare da Sha'awa domin duba jikin Alero. Cikin ikon Allah ta samu sauƙi domin ta daina wannan ƙiƙƙiftawa da take yi. Adam ya zo yana matuƙar murna har da jin daɗinsa ba kaɗan ba saboda ganin dadinsa da ya zo. Tana daga kwance sai addu'o'i suke take kwararowa a bakinta, tana ta kiran Jesus, Jesus, duk ta cika ɗakin da hargowa. Momi da Daɗi suka ce za su tafi gida su kwanta, Sha'awa ta zauna da ita, in Allah ya kai mu gobe da safe za su dawo. Adam shine ya ce a nan zai kwana shi ba, saboda koda ya je gidan ba zai rintsa ba. Momi ta ce ai shikenan, kai ta kwanciya, Allah dai sa yarinyar nan tana da rabon saka maka da alkhairi, wannan son da kake mata yayi yawa. Momi ta ja dogon tsaki, sannan ita ko Sha'awa ta kasance tana mai tattausar lallashin Adam, tana gudun kada a zo a yi biyu babu, muddin ya ci gaba da kasancewa cikin wannan hali na yanayi ne zai hana zuciyarsa nutsuwa, zai sa zuciyarsa ta buga. Don haka ne ta ci gaba da lallashin shi da nasiha ta hanyar faɗa masa daɗaɗɗen kalamai. Misalin ƙarfe 7:30 na safiya aka turo da Alero daga kan gadon ɗaukar marasa lafiya domin shiga da ita ɗakin tiyata. Cikin firgici Adam ya riƙo hannunta yana kuka. Momi ta ce, "Haba Adam, me yasa zaka mayar da kanka tamkar ƙaramin yaro? Me yasa zaka mayar da zuciyarka haka ta yi rauni sai ka ce wata mace?" Ya sa hannu ya goge shi hawayensa da suka yi ta zarya a kan fuskansa. Momi, dole na yi kuka mana, wani hali yarinyar nan ta tsinci kanta a ciki? Sai halin da ta tsinci kanta a ciki fa ni ne sila. Momi ta yi kamar bata ji shi ba. Aka ƙarisa shigar da Alero ɗakin tiyata. Adam ya kawo ya dawo jingina kansa da jikin bango cikin ɗakin nan da suke, sai hawaye kawai ke ambaliya a fuskansa. Momi da Sha'awa suka yi jefi jefi suna hiransu a tsakaninsu. Cikin ikon Allah aka yi nasarar yi mata aiki, aka ciro bebi wadda aka yi mata aiki. Cikin ikon Allah bebi dai bai zo da rai ba. Nurse ta kawo wa Momi, ya zo ya karɓi yaro kyakkyawa da shi, gashi babba sai dai babu rai. Adam ko tamkar zai zare saboda bala'in ƙwalla Faransa da ya akan wannan bebi. Momi da Daɗi kuwa godiya suka yi wa Allah da bebin nan ya kasance bai zo da rai ba, Ubangiji ya fishe su jin kunya. Aka fito da Alero daga ɗakin tiyata, an yi wa bebi sutura kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Alero ta samu ta farka cikin ikon Allah da sauƙi, sai yanzu ne hankalin Adam ya ɗan kwanta, sai dai yana jin raɗaɗin rabuwa da bebinsa. Ita ma Alero dai tana farkawa, buɗan bakinta kawai babu abin da ta fara tambaya sai bebinta. Adam ne ya ƙariso kusa da gadon da take kwance yana kallonta, sai dai kuma ya rasa amsar da zai faɗa mata, sai da ta sake tambayar ya ce yana ɗakin ajiye su, ki yi haƙuri ki ƙara samun sauƙi za a kawo miki shi. Ta ɗan yi murmushi, Momi da Sha'awa suka yi mata sannu ta amsa. Bayan kwana 2 Alero ta samu kanta domin har ta fara takawa da ƙafafunta, amma ta damu ta san inda bebinta yake. Adam ya zauna a nitse mata bayanin bebi dai bai zo duniya da rai ba. Hawaye suka rinƙa zuba daga idanunta. Ya matso kusa da ita ya raba ta a jikinsa yana lallashin ta game da share mata hawaye. Ki yi haƙuri, idan dai nan ba da jimawa ba muna yin aure za mu samu wani baby. Please kada ki ce za ki damu kanki ko ki tada hankalinki. Ba na so ki kuma samun matsala, don haka ke shiru. Ya shiga rarrashinta yana janta a jiki. Za ki sha tea ne? Ta ɗaga masa kai cikin shagwaɓa sai cewa wata baby. Ya mayar da ita tamkar mai ta kwanta gurin hakan gurin da aka tanada domin ajiye kayan haɗa tea ɗin nan. Ya haɗo mata tea mai kauri, ya zo ya haɗa mata yana bata, ya ajiye kan durowa, ya ƙara mata filo a bayanta, ya rinƙa bata tea a bakinta sai da ya ga ta ƙoshi ya ƙyale ta. Sha'awa ne ta gama haɗa basket ɗin nan za ta tafi da ita asibiti. Ta fito falo, Momi tana zaune ta ce har kin gama? Sha'awa ta ce eh, amma Ko direba zan tambaya ya kai ki ne kan. Momi ta ce, saboda me? Sha'awa ta ɗan jim ta ce, babu komai. Momi ta fahimci abin da ya sa Sha'awa ta ce ba za ta je ba. Adam baya shayin nuna soyayyar Alero ko a gaban waye, dole ne Sha'awa ta ja jikinta. Momi ta ce, shikenan, kina iya kira min direban sai ya kai musu. Sha'awa ta ce, yauwa Momi, daga nan ma sai ya wuce da ni gida in gaida goggona. Momi ta ce, to. Da hanzari Sha'awa ta nufi ɓangaren fita daga gidan zuwa wurin nan ta kira Bala direba. Wannan kenan. A ɓangare ɗaya kuwa Alero ne take ta samun sauƙi, an sallamo ta daga asibiti. Suna isa gida ta ci gaba da jinyar jikinta, ta samu sauƙi sosai, tamkar ba ita ce ta aka yi mata CS ɗin nan ba. Kwanakin bikin su sai ƙara matsowa yake yi, haka ne ya sanya Momi ta ajiye ranar da za su je Kano gurin mahaifan Alero mai sati mai zuwa ne. Duk wata tarairaya da kulawa da ita Adam yake baiwa Alero, a cewarsa baya son ya ganta cikin damuwa saboda rasa bebin da suka yi. Momi ta ce, ai fa tun da ya zo gaba sabon rashin kunya kala-kala zai yi musu a nan gaba. Adam ya yi tsaraba mai yawa wadda za su kai wa iyayen Alero. Momi da Daɗi sai da Alero da Adam ne suke jan motar suke tafiya. Suna isa cikin Kano lafiya, kai tsaye hanyar unguwar su Alero ya nufa. Wani irin daɗi take ji yana kai mata ziyara a zuciyarsa saboda za ta haɗu da mahaifanta, musamman ma mahaifiyarta. Ai kuwa Adam yana faka mota ta fito da sauri za ta shiga cikin gida. Adam ya ce, har kin manta da kina tafe da baƙi ne? Ta tsaya tana murmushi ta ce, Momi, ku yi haƙuri, ba komai, dole ne ki yi ɗokin ganin mahaifanki saboda ɗaukar dogon lokaci da ta yi ba tare da ta gansu ba. Tare da Momi suka shiga cikin gidan. Maman Alero ta haɗa kayanta domin ta je gurin sana'arta ta gasa masara da take yi, sai kawai ta ji an ɗane mata bayanta ana mama na, mama na. Da sauri ta waigo tana faɗar, wa zan gani kamar Alero? Ta ce, mama ni ce. Mama ta rungume Alero tana shafa bayanta hawayen murna. Mama, tare muke da baƙi, mahaifan Adam ne. Mama ta ce, suna ina? Ga Momi nan. Sannu da zuwa baƙuwa, ban lura ba sai yanzu, ashe tare kuke. Momi ta ce, babu komai, ku shigo. Suka nufi ɗakin mama, sai maraba take da zuwan Momi, ta kawo mata ruwa. Alero dai babu abin da za a ce, baki har kunne. Allah sarki. Adam da suke waje tare da Daɗi ya samu guri ya samu suka rinka zuwa da kayayyaki, yara suna ta shigo da sunan. Take maman Alero ta hau ruɗewa, ta kira wayar baban Alero ta sanar da shi, please baba, kai haƙuri ka zo gida, muna da baƙi. Ta sanar masa, ya hanzarta zuwa gida, sun yi baƙi. Cikin ƙanƙanin lokaci ya shigo cikin gidan nan. Ganin tarin abin duniya ne gaba ɗaya hankalinsu ya sanya idanunsu ya rufe, yana tambayar su waye baƙin. Alero tana jin muryar babanta ta yi sauri ta fito ta tare shi, ta rungume shi tana murnan ganin sa. Ya ce, Alero, sai yau kika tuna da mu? Ta ce, a'a, haba baba, kuna raina ai, na yi nesa da ku ne ya sanya kuka ji shiru, amma yanzu na dawo gare ku. Mama ta fito ta ce, baƙi muka yi, Alero ki je ki shigo da su. Daɗi ya ratsa ta cikin gidan suka shigo, yana kallon gidan. Yanayin zaman gidan haya kenan, wai a ce kamar shi ɗansa ya rasa wadda ya ƙwalla Faransa a kanta sai Kirista ‘yar talakawa. Ya saki wani guntun tsaki a falo ya musu masauki. Mama ta kawo musu ruwa suka gaisa. Daɗi ya gabatar musu da kansa dama abin da ke tafi da su, maganar auren Alero da Adam. Baban Alero ya kicin kicin na jin abin da Daɗi ya faɗa, ya koma gefe guda ya tsalle ya dire ya ce shi ba zai yarda ‘yarsa ta auri musulmi ba. Saboda me za ta bar addininta ta koma wani addini? Alero ta kalli baban ta ruɗe, shi ma Adam ya kalli Daɗi da Momi. Alero ta ce, please baba, kada ka ce za ka raba ni da hasken rayuwata. Adam shine rayuwata, ba zan taɓa jin daɗin rayuwa ba muddin babu shi a kusa da ni. Kai mai rai ka ceci rayuwata daga faɗawa tarkon halaka. Babanta ya daka mata tsawa, ki yi min shiru shashashar banza, ke yanzu har kin yadda ki rabu da addinin ki saboda namijin da ba shi da tabbas? Adam ya dafe gabansa, hannunsa na dama sakamakon matsanancin bugawar da ƙirjinsa yake yi masa. Ya rarrafa gaban baban Alero ya riƙe ƙafafunsa. Please baba, ka yi haƙuri ka bar ni da Alero, ita ce farin ciki na, kamar yadda ta faɗa maka, ɗaya a cikinmu ba zai iya rayuwa ba sai da ɗaya, ka taimaka mana. Baban ya ce, maganar aure fa babu shi, wannan wani irin magana ne? Kana so ka ɗauko mana wani irin yanayi, ki ɗauko mana abin magana a cikin danginmu, a zo a tsangwame mu duk cikinmu, duk a cikin danginmu babu wadda ba namu ba, sam hakan ba zai yiwu ba.
Yana faɗan haka cikin ɗaga murya kuwa Alero ta faɗi ƙasa wanwar, babu alamun numfashi tare da ita. Adam kuwa ya dinga wani uban tsalle yana wani ihu a wurin nan, zaka ce ya kwance ne, yana jijjiga ta. Momi tana subhanallahi, wannan abu bai yi daɗi ba. Maman Alero ta ce ai gashi nan zaka kashe ta sai ka huta gaba ɗaya. Mun samu yarinya za ta huta, amma kai ka ce ba haka ba. Ruwa mai sanyi aka ɗauko aka sheƙa mata ta Alero aka samu. Sai da ta ɗauki tsawon dogon lokaci sannan ta ja wani dogon ajiyar zuciya ta da hayyacinta. Tana tashi kuwa ta shekar kuka. Daɗi ya ce, Mr. Patrick, abinda nake so ka fahimta game da yaran nan shine ko da an yi auren nan ba wai addinin mu za ta ci gaba da yi ba, tana nan akan addinin ku da kuka saba, domin mu addinin mu mai sauƙi ne. Don haka bai hane ga mace Kirista ta auri namiji musulmi ba. Abin da ya hane mace musulma ta auri namiji Kirista, saboda su mata suna da rauni. Don haka ka yi haƙuri ka bar ta su yi auren su, tana kan addinin ku yadda kuka saba. Baban Alero ya shiru sakamakon jin bayanin Daɗi da ya masa. Maman Alero ta sauya yare tana yi ma baban Alero magana. Daga bisani ya ce ya amince, amma da sharaɗin ba za ta bar addinin ta ba, ta bi wadda Adam yake. Alero ta ce ta amince. Adam ya durƙusa gaban baban Alero ya godiya. Daɗi da Momi kowanne zuciyarsa yana takaicin so da Adam yake ma wannan yarinya. Nan dai suka tsaida maganar aure, sati 3 masu zuwa za a ɗaura musu aure Adam da Alero. Murna a gun waɗannan masoya abin ba a magana, sun yi murna ba kaɗan kaɗan ba. Suna cikin farin ciki suka ɗauke shi tsanar ta sanar mata komai da ya faru. Mama ta nuna jimaminta game da rashin bebi. Sun bar Alero a nan gurin mahaifanta ta yi musu kwanaki kaɗan sannan ta koma ai shagalin biki. Kuɗi masu yawan gaske Adam ya bata tamkar kada su rabu da juna. A cikin mota Daɗi da Momi suka rufar ma Adam da faɗa wai ya rasa macen da zai ce yadda zai aura sai yar ƙaramin gida kuma ba musulma ba. Allah dai wadaran naka ya lalace, wai jakin dawa ya gana gida. Har suka isa cikin garin Katsina, mitar da suke yi kenan aka shigo gari. Shi ko gogan naku ko a jikinsa wai an tsikari kakkausa. Shi abin da yake ce masa zuciya ma shine raba shi da Alero da aka yi. Yanzu ba sai haka zai zauna ba zai sake ganin ta ba sai wasu 'yan kwanaki a ba da yake zai tamkar shekara za su yi. Momi ta tarar da sha'awa ta sanar da ita tana haɗa musu girke-girke. Don haka kuwa kawai Momi ta shiga ta wanka, ta yi matuƙar gajiya, ta kwashi shekaru mai yawa ba ta yi tafiya a mota irin haka ba. Ta fito daga wanka ta shirya ta nufi dining area. Sha'awa ta zuba mata komai na abinci. Momi ta sa mata albarka, ita dai sai murmushi take tana jin daɗin yadda surukarta take sa mata albarka. A falo suka iske Adam yana hira ta waya shi da Awwal, yana masa tsiya wai angon mata biyu ya zai yi da su. Adam su yayi murmushi game da shafa sumar kansa ya ce ai kuwa ka sani ni gwarzo ne akan harkar nan, sun ma yi mini kaɗan, kamata ya a ce huɗun ne lokaci guda zan haɗo su gaba ɗaya. Awwal ya shewa game da cewa yayi mutumina baka da sanya fa. Sha'awa kuwa tana daga can gefe zaune tana sauraron su. Ya gama wayarsa, Sha'awa ta kalle shi game da limshe idanuwanta cikin daƙiƙu ta kuma buɗe su tana murmushi ta ce, ya Adam, wai me yasa na ganka duk kai wani sukuku da kai ne, ko baka da lafiya ne? Ya girgiza kai ya ce lafiya ta kalau, ina tare da gajiya ne kawai. Shiru suka yi na wasu 'yan daƙiƙu da ya biyo baya, kowanne abin da ke ransa daban. Sha'awa ta katse shirun ta hanyar cewa ya Adam, ban ji kana maganar tsare-tsaren bikinmu ba. Ya kalle ta ya ce kamar wani irin tsare-tsare kike nufi? Ta ce game da shagulgulan biki mana. Ya ce oke, zan samu su Musti sai mu yi magana. Ya faɗi hakan ne yunƙura ya tashi ya ce to ni dai yanzu kin ga zan je in kwanta, bacci nake so ne domin a gaje nake. Yana faɗan hakan kuma ya yi gaba abinsa bai saurare ta ba. Sha'awa ta bi bayansa da kallo tana murmushi. Yana isa ɗakinsa bai tsaya wata wata bai faɗa kan gado ya kwanta gami da lalubo wayar sai kira lambar Alero. Ringin ɗaya a na biyu ta ɗauka. Sweet baby, kina lafiya? Ta amsa da lafiya ƙalau. Ya ce okay, me kika tanadar min ne? Ko me kake buƙata ka faɗa zan tanadar maka shi. Ka san duk abin da kake buƙata wanda zai faranta maka shi nake buri. Yayi matuƙar takura kasancewar ba ma tare ba kaɗan ba, na takura ni kuma na damu ƙwarai da rashin ki. Ina matuƙar son ganin ki, ina son ganin murmushin ki. Ta yi wani ɗan far da idanu ta yi murmushi, na fi ka missing ɗinka sosai. Babu wani missing ɗina da kika yi, me dalilin ki na faɗin haka? Saboda ni a kowane lokaci ina tare da kai, yanzu haka da ka kwanta bacci za ka ga na zo maka a mafarki, ina tare da kai. Adam ya dariya ce, oh, na fa manta jiya kin zo min mun sha hira.
Hiran soyayya, har ma da zaki tafi kika saka mini wani ɗan kyakkyawan zobe a hannuna. Ashe dai ka gane ni. Ƙwarai kuwa na gane. Yanzu me zan samu daga gare ki wadda zai ɗebe min kewarki? Alero ta ɗan yi shiru na 'yan wasu daƙiƙu. Kin gane, wasu kalamai nake son ji daga gare ki. Ta tausasa murya cikin yanayin magana na raɗa-raɗa take faɗa masa sanyaya da haɗaɗɗen kalamai. Bisa ƙarasa kalaman nan nata ne ta saki wata sanyayyar ajiyar zuciya tare da limshe idanunta tamkar tana gabansa. Na san a daren yau bacci ba zai ziyarci idanu ba idan har ba na faɗa ba na haɗa da tunaninka ba. Shi ya sanya a koyaushe fata na baya wuce kada na rasa ka. So na san idan na rasa ka, na rasa rayuwata ne gaba ɗaya. Zan iya kashe kaina domin ka. Murmushin jin daɗi ya yi game da cewa, na ji daɗin kalamanki, ba za ki rasa ni ba, ina tare da ke a kowane lokaci. Sun ɗauki tsawon lokaci suna hira, wadda hiran nan nasu gaba ɗaya ta hau kaina. Hakan ne ma yasa na bar Aminiya ta gari domin ta ci gaba da ɗauko labarin daga inda na tsaya. Da safe ne ta bani labarin komai. Momi da Adam kuwa sun yi shirin zuwa Dubai ne domin haɗo kayan lefe, har da Sha'awa kuma za a yi tafiyar, don haka cikin murna take. Ranar da za su tafi, Daɗi da kansa ya kai su airport da jirgin su ya tashi, sannan lokacin ne ta sauka a ƙasar Dubai. Sha'awa ta yi bala'in ruɗewa, ƙasan ta mata kyau. Momi ta kalle ta domin ta lura da Sha'awa na cikin jin daɗi kasancewar ta a ƙasar Dubai ɗin nan. Allah sarki, Momi ta ce, Sha'awa, ya kika ga garin ne? Sha'awa ta yi murmushi ta ce, garin nan gaskiya ya yi min kyau, Momi. Lokacin da suka isa wata supermarket ne Sha'awa ta ƙara ruɗewa. Momi ta ce, ki zaɓi duk abin da kike so. Adam kuma yana rinka zaɓa ma Alero domin shi ne ya san zaɓin ta. Lallai kam an kashe kuɗi fiye da tunanin mai tunani. Washe gari ne suka ƙarasa sayayyarsu suka ɗauko hanyar dawowa Najeriya. Kowanne an haɗo mata lefe set akwati goma goma da kayan lefe. Sha'awa kam ita ta haɗo wa kanta kaya na gani na faɗa, ƙananan kaya, saboda ita dama burinta a duk lokacin da ta yi aure ta kasance cikin gidanta, to tana matuƙar ta yi wankan ƙananan kaya, don haka ta zaɓo wa kanta kaya na kecere. A ɓangaren Adam ko kayan ɗaki na Daɗi shi ya ɗauki nauyi, don haka duk abin da suke buƙata sun siyo a Dubai ɗin. Kayan furniture ɗin ne ma aka yi komai, sai dai Sha'awa ita nata seti guda biyu ne har da ƙiran ƙasar Japan. Dangin mahaifinta ne suka haɗa mata. Ita ma Goggo ta yi bajintanta domin ta yi mata sayayya na kayan kicin ne na kece raini. Da misalin ƙarfe 4 na yamma Alero ta dira a gidan bayan share kwanaki da ta yi a gidan mahaifanta. Bikinsu kuma ya rage saura kwanaki kaɗan ne, hakan ne ya sanya tuni gidan ya fara ɗaukan harami, jama'ar dangi daga ko'ina zuwa suke. Bilkisu ma ana sa ran gobe idan Allah ya kai mu za ta iso. Komai dai da ake buƙata na ɓangaren biki ya haɗu. Sha'awa ne ta fara raba ma ƙawayenta katin biki. Dole Adam ya nemo mata mota domin rabon kati. Ita da Alero a ɓangaren ta ba ta da wasu ƙawaye, don haka Sha'awa ce kaɗai ke faman rabon katin biki a cikin garin Katsina. Kowane lungu da saƙo na cikin garin Sha'awa sai da ta raba katin ta yadda ƙawayen Sha'awa suka tsara. Ƙunshi za a fara, sannan kuma za a kai su launching da kuma dinner, sai kuma wa'azi da za a yi tare da saukar Alƙur'ani wadda Sha'awa ta yi. Allah sarki, ni kaina ɗan Hamza sai da na sha mamaki. Mai wankan amare Goggo ta ɗauko domin a yi musu gyara na musamman. Tun saura sati ɗaya aka fara yi musu wankan lalle domin gyaran jiki. Aiko cikin kwanaki 3 da farawa, kalan fatar Sha'awa har ta sauya kala, ta yi wani kyau, fatar ta ta yi laushi, ta yi kyau. Ta kalle ta, kana kallon ta ka san wankan amare ya amshi jikinta. Ga haɗaɗɗun gogaggun tsumi da ake ta ɗirka mata, ga haɗaɗɗiyan haɗin kaza da nono, ta ci ta yi fam da ita. A ranar da aka kammala komai aka yi ƙunshi, ƙawayen Sha'awa suka hallara gidan su Adam don a ɗauke su zuwa gidan da za a yi ƙunshi. Sha'awa da Alero kam sun yi matuƙar kyau. Wani irin lesi ne da suka sanya, an yi masa style ɗin ɗinki riga da siket, amma kowace da kalar nata. Adam ne suka shigo tare da Musti, ya kalli auren, ya kalli amaren nan. Adam ya yi masa raɗa ya ce, kai mutumina, kai bala'in dace, wannan kyau daga Allah haka, mata biyu lokaci guda kuma duk haɗaɗɗu. Adam ya murmushi ya ce, ai ni ɗayar na so, don an dai matsa mini ne shi yasa. Ya Bilkisu da Laila suka kira shi a suka ƙara gyara mata kwalliyanta. Daga nan aka fara ɗiban 'yan mata zuwa gidan ƙunshi. Rana ta biyu kuwa ita ce ranar da za a yi kamun amare. Daga nan kuma sai gidan Ɗauko masu gyara sun ƙayatar da gida ne da gadon amare inda za a yi komai. Wuri ne ƙamshi ke tashi, mutanen guri tuni suka fara hallara, abinda ake jira kenan fitowar amare. Wankan amare kuwa an gama komai, a ɓangaren gyaran amare ma an gama, rigunan da za su saka ne aka yi. Ya kalli Bilkisu ce ta zo tana musu ta zo da su. Faɗar kayan nan kuwa yadda suka haɗu, idan na ce zan yi to zai cinye ɗan sauran lokacin nan ban gama ba. Sun zama tamkar wasu taurari. Shi kansa Adam da ya shigo ya ga Alero ruɗewa ya har sai da Bilkisu ta ja masa sannan fa ya samu ya yi control ɗin kansa. An fito da amare, flower girls suna gabansu, ƙawaye kuma sun rufa musu baya, abin dai ba a cewa komai. Allah sarki. Har zuwa garin da aka tanadar musu, inda aka yi musu gini, inda ango da abokanansa suka rako su suna tsakiyarsu. Aka yi komai cikin ƙayatarwa. Rana ta uku kuma aka yi dinner, ita kuma aka haɗa domin an kashe kuɗi ba kaɗan kaɗan ba. Allah sarki, tarkona ya kama fa, littafin da kuke sauraro kenan, littafin Libabatu Isa Lawan. Washe gari da misalin ƙarfe 12 na rana aka ɗaura auren Sha'awa da Alero da angonsu a masallacin Juma'a, ɗaurin auren da ya samu halartar manyan mutane masu faɗa aji da ke cikin ƙasar nan. 5:30 na yammaci Daɗi da kansa ya ɗauki Alero ya kai ta gidan mijinta da ke GRA. Sha'awa kuma ƙanin mahaifinta ne zai kai ta, don haka Alero ita ce uwar gida tunda ita ce ta aka fara kaiwa. Kowace da ɓangarenta daban. Adam ya buɗe ƙofar shigowa cikin falon, kasancewar Alero ta riga ta yi nisa cikin tunanin da bata san da shigowarsa ba ma, hakan ne ya bashi damar ƙarisowa cikin falon. Ya rungumo Alero ta baya, ya zubur, ta rinka ƙara cikin wani irin salo na ƙissa, ta rinka wani irin yanayi. Ya raɗa mata wasu kalamai na sirrika a kunnenta wadda ni kaina ban san me ya faɗa ba, bare kuma Aminiya ta gari da na gama kamar ta fara jin bacci. Don haka dai ina gani ma zan iya dakatawa a nan, sai kuma da safe in Allah ya kai mu don jin yadda za ta kasance. Bari mu bar amarya da angon nan su huta, saboda ni ma cikina ya fara kiran ciroma. Bayan mun dawo daga hutu rabin lokaci, za mu ƙariso muku da ɗan sauran wannan labari na Tarkona Ya Kama, dan jin yadda amaren nan za su kasance a ɗakin mazajensu. Sai ku biyo ni a ci gaban labarin. Allah sarki, Tarkona Ya Kama. Hakan ne yasa ta ƙara wani narkewa a jikinsa. Kar ya ɗauke ta sai kan gado ya dire ta. Ita ma Sha'awa an kawo ta ɗakin ta, ƙawaye da sauran dangi suka biyo bayan ta, don haka gida cike yake da jama'a yana ‘yan ganin ɗakin amarya. Sai dai wani abin mamaki, har ‘yan matan nan suka gaji da zaman jiran ango da abokansa ba su ga kowa ba, dole suka yi wa amarya sallama. Kowace ta kama gabanta, Sha'awa ta yi shiru ita kaɗai. Abin duniya ya fara damunta kasancewar rashin ganin angonta. Ta duba agogo ta ga har ƙarfe 11 na dare. Ta san yana ɓangaren Alero. Kan gado kawai ta zauna ta faɗa ta rusa kuka, ranta ya mugun ɓaci. Kishi ya taso mata, ta rasa abin yi a rayuwa. Ta ɓangaren Alero kuwa suna can suna nan sun lula wata duniya ta daban wadda ni dai ba za ku ji hakan a bakina ba. A rungume take da shi tana tsam, ta yi tsam a jikin shi tana wani irin yanayi. A zuciyarsa yana mai ƙara sakankancewa Alero ita ce macen da ita kaɗai ta dace da shi, ba wai Sha'awa ba. Me zai tsinta a jikin Sha'awa? Ya saki wani ɗan guntun tsaki marar sauti wadda Alero ma bata ji sautinsa ba. Adam ya ƙara sakin wata sanyayyar ajiyar zuciya gami da ƙara matsa Alero a jikinsa yana shafar tsakiyar bayanta. Washe gari ko Sha'awa ta tashi daga bacci bayan ta nufi bayi ta yi alwala gami da yin sallah, sannan ta fito ta yi wanka ta shige kicin don nema ma kanta abin da za ta ci. Sai dai kuwa tana shiga kicin ɗin sai ta kasa aiwatar da komai don tana baƙin cikin abin da Adam ya mata. Ya kamata a ce ko ba ita bace da shi, ko ba ita wurinta zai kwana ba, ya kamata ya leƙo ya ga ko ta sauka a gidan nasa kuma ba ta da wata damuwa. Ba ta ankara ba sai ta ji saukar hawaye a fuskanta. Bayan ta sa hannu ta share, babu abin da za ta iya ci sai ruwan ti kaɗai. Ta koma doguwar kujera ta kwanta lamo akan kujera tamkar mara lafiya. Alero na tashi daga kicin ta yi brush, ban ɗaki kawai ta nufa ta yi brush. Bayan ta yi musu abin da ya kamata sai ta tafi domin sama musu abin da za su ci. Adam ya nufi bayi bai yi wanka bayi ya yi wanka ya yi sallah. Yana gama sallansa ya nufi kicin ya bi bayanta don taimaka mata. Tana kicin fere dankali take, shigo tsaya a bayan ta riƙe hannunta da yake riƙe da wuƙa.
Ta waigo tana murmushi, "Ka bar shi, zan yi da kaina." Ta girgiza kai game da cewa, "Aikin me nake da shi? Me zan yi in taimaka miki? To ki bani wani." Ta masa murmushi game da kai bakinta ga nasa, ta lashi leɓɓansa, sannan suka ci gaba da aikinsu. Sai da ta ga ta kammala shirya tebur ɗin sannan ta nufi ɗaki ta yi wanka, ta shirya tsaf cikin ƙananan kaya, riga da wando. Ta yi kyau ba kaɗan ba a ƙananan kaya, ga kalban nan nata wacce take aka yi mata. Tana dining area, Adam yana zaune yana jiran fitowarta. Takun tauraruwar tasa sai kawai yake ganin ta ya zuba mata idanu. Ta ja kujera da nufin ta zauna, ce a'a, ta je dai ta zauna kan cinyarsa zai fi. Ta yi murmushi ta tare kan cinyarsa. Sai da suka gama lashe-lashe da tanɗe-tanɗe sannan suka fara kalace. Tsawon sati 3 kenan rayuwar auren yana gudana cikin gidan Adam, ko da kuskure bai taɓa ziyarar ƙofar ɓangaren ta ba. Iyakar baƙin ciki dai sha'awa ta ƙunshi baƙin ciki. Ita da take son ta ga amarya ta cika ta yi bulbul, amma duk ta bi ta rame ta koɗe. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san ba ta tare da kwanciyar hankali, don ko abincin kirki ba ta iya ci. A kowane lokaci tana zub da hawaye, hakan ne yasa duk ta bi ta koɗe. Ita kuma ta kasa faɗa wa kowa. Momi ta yi waya tana tambayar ta bata da matsala, ta ce lafiya lau suke zanne. Dan haka yanzu duk abin duniya ya biya dame ta. Tana sanin tana da dana sanin, ta yi dana sanin auren namijin da baya son ta. Maman Alero da daɗinta sun zo ganin gidan da ‘yarsu ke aure. Mama ta zuba idanu tana kallon wannan dukiya da aka kashe wa ‘yarta. Alero kuwa murna take yi. Ta kai su falo bayan ta je kicin ta haɗo musu ababen motsa baki. Adam ya fito suka gaisa, ya ce da shi zai fita. Hakan ne ya yi daidai da ba su damar su gana da ‘yarsu. Yana fita kuwa mama ta ce da ita, "Alero, yau ke ce a cikin wannan daular arzikin?" Alero ta yi murmushi ta ce, "Mama, ai kaɗan kika gani, mahaifin Adam ba ƙananan masu arziki ba ne." Mama ta jinjina kai tare da yagar cinyan kazan da ke hannunta. Daɗin Alero ma ya ce, "Tabɗi. Ni dai gargaɗin da zan yi miki, kada ki yadda ki sake su yaudare ki da kuɗi ki bar addinin ki na gado ki koma wani." Alero ta ce, "Wannan ba zai faru ba. Ina nan akan addini na." Da za su tafi Adam ya haɗa su da mota guda na kayan abinci da maƙudan kuɗaɗe. Maman ta ruɗe sakamakon kuɗi da ta gani. Ya musu alkawari da su nemi gida zai saya musu. Dad da mama suka zube ƙasa suna godiya. Watanni 12 kenan da suka yi a gidan Adam. Sha'awa ta yi babu abin da ya taɓa shiga tsakaninsu, iyakarta da shi idan ta je zai tashi ta leƙa ta windo ta gan shi. Momi kuma ta yi sallama, ta yi mata albishir tana nan zuwa domin ta ga ɗakin amare. Sha'awa ta yi murna sosai, don haka ta fara shiri domin tarbar surukar tata. Ƙarfe 4:30 na yamma mama suka sauka a ɓangaren ta sauka a ɓangaren Alero ta fara nufa. Adam yana zaune a falo, ta yi sallama, yana ganin Momi ya yi saurin tashi ya taro ta. Hakan ne daidai da shigowar Alero cikin falon. Ta nufi Momi ta rungume ta tana murna, ta ce, "Momi, ki zauna." Ta nufi hanyar kicin ta je ta kawo mata abin da ya kamata. Momi ta bi ta da kallo ganin yadda ta yi bala'in kyau, matuƙar kyau ba kaɗan ba, tamkar ka taɓa jikinta jini ya fito. Momi ta zinzina kai, Adam ya gaishe ta ta amsa. Alero ta rinka kawo wa Momi duk abin da ya kamata na motsa baki har sai da Momi ta ce a bar ta haka sannan ya isa. Ta dai ko ta zauna ba ta yi wani abu ba. Ta zo duba su ne suka gaisa da Alero. Momi ta ce, "Bari leƙa gurin Sha'awa." Alero ta manta ma da wata abu wai Sha'awa, saboda yanayin da take ciki da za ta ce wace ce Sha'awa. Ta tuna ta ce, "Oke, dama kuwa." Da yake ya san ba shi da gaskiya, shi kam sai da gabansa ya faɗi ya rikice. Ta yunkura ta tashi tsaye ta gyara mayafinta, suka rufa mata baya dukansu. Sha'awa na jin sallamar Momi ta fito daga bedroom ɗinta da gudu ta makale Momi. Take ta fara kuka, hawaye na zuba daga cikin idanuwanta. Momi ta janye daga jikinta. Sha'awa ta yi mata kallon tsaf, "Me nake gani haka? Me zan gani don girman Allah?" Ta juya ta kalli Adam ta ce, "Yanzu yarinyar nan haka ta koma? Ina tunanin ka riƙe amanar da na baka." Momi ta sa wani irin kuka mai tsuma zuciya, "Ka ci amana ta, Adam. Ko da Sha'awa bata faɗa min ba, kowa idan ya kalle ta ya san zaman da take a cikin gidan nan ba a kwanciyar hankali ba. Ka dubi yadda yarinyar nan ta kaɗe ta lalace, haka na baka ita?" Ya waiga ya kalli gimbiyar ta sai ya ce, "Ki je, ina zuwa, za mu yi magana da Momi." Sha'awa ta kaɗa kan ta faɗa kan Momi tana kuka tana faɗan, "Momi, don Allah ki taimaka ki min rai, ki taimaka ki raba ni da auren nan, ki raba aurena da Adam. Kamar yadda na faɗa muku, baya ra'ayin aurena. Na tabbata baya so na, na faɗa muku haka abin yake har yau. Tun da aka kani gidan nan mama, shekara guda Yau ita ce rana ta farko da ƙafansa ya shigo ɓangaren nan, ba ma ɗakina ba, ɓangare na kwata-kwata sai yau. Momi ta share hawayen da ke zuba daga gurbin idanuwanta ta ce, lallai Adam ka cika mara adalci, yanzu kana tsammanin Ubangiji ba zai tambaye ka haƙƙin wannan yarinya ba? Dubi yadda duk ta bi ta rame ta lalace. Yadda ya garan mama ya matuƙar ɓaci, ya san lallai akwai tashin hankali. Ya tashi ya sha jinin jikinsa a sanye, ya zo durƙusa gaban mama yana ba ta haƙuri. Momi ta ce, shikenan, na haƙura, yanzu abu ɗaya za ka yi, ka sauwaƙe mata, zan tafi da ita, ka zauna da ‘yar gol ɗin taka, tunda kai ba za a faɗa maka ka ji ba. Allah ya bada sa'a, za ka gani a ƙwaryan cin tuwonka. Adam ya ce, don girman Allah momi ki yi haƙuri, ba zan kuma ba, da yardan Allah zan yi ƙoƙarin tsaye da adalci tsakanin su. Momi ta ce, kaga ba na son wani dogon bayani, haƙurin da zan yi kenan, ka rabu da ita, ka bani takardar ta tafi da ita. Momi ki taimaka mini, ki taimaka ki bar ni da ita. Take ita ma ta ce, momi ki haƙuri, ki taimaka ki raba ni da wannan zaman kuncin da nake. Na yi haƙuri momi, amma a yanzu ba zan iya ci gaba da zama da shi a matsayin miji ba wanda baya iya adalci tsakanin matansa. Haƙuri na ya ƙare momi. Ta sa hannu ta share hawayen da suke zubowa suna mata zarya kan fuska tamkar an buɗe famfo. Adam ya kalli sha'awa, a lokacin ne ya lura ya ga irin yadda ta rame, ta kaɗe ta wani jemewa, duk da ba kula da ita yake ba, amma ta bashi tausayi matuƙa. Adam ya mai da hankalinsa wurin momi ya ce, don Allah momi ki yi haƙuri, ba zan sake maimaita abin da ya faru a baya ba. Momi ta ce, to yanzu dai sha'awa ki yi haƙuri, haƙurin da na san ki da shin nan ki yi haƙuri, da zaran kin ga wani abin da bai miki daidai ba nan da gobe ma ko zuwa tafiya na ne, ki zo min, ki hanzarta ki min waya. Sha'awa ta ce, shikenan momi, na gode. Da suka fito farfajiyar gidan, momi ta tsaya tana yi ma Adam nasiha, ba laifi dai ya ɗauki nasihar tata da muhimmanci. Sha'awa ta buɗe wa momi mota ta shiga, sai da ta bar farfajiyar gidan sannan sha'awa ta juya game da sauri ta nufi ɓangarenta. Adam ya tsaya yana kallon ta tamkar zai mata magana, amma sai ya share ta nufi ɓangaren Alero, ita ma ta nufi ɓangaren ta abinta. Yana zama kan kujera, Alero ta zo ta haye cinyar sa, ne me ya sai me ne naga kamar ranka ya ɓaci, ko muna maka wani laifi ne? Ce a'a. Ya shagwaɓe ta yi masa wani irin shagwaɓa, ko momi ce? Ya ce a'a, magana nake so mu yi da ke ta fahimta. Alero ta kaɗa masa idanuwanta ta ce, oke, ina sauraren ka. Adam ya ci gaba da cewa, kamar yadda dai kika sani, addini na ya tsara mini komai. Ni fa namiji ne da ya kamata sai na mallaki mace fiye da ɗaya, wadda zai fiye da ɗaya zan yi musu rabon kwana. Kin ga kenan kamar yadda yake, tun da ke ce uwar gida, dama ke ce aka fara kawowa gidan nan, da zaran kin yi kwana 7 ina ɗakin ki, to zan je ɗakin ta ne kwana 7, amma saboda in faranta miki sai na share ta. Kin ga hakan da na yi ban yi mata adalci ba, domin haka a yau za ki yi haƙuri, a ɗakin ta zan kwana. Ai kuwa take tamkar an tsikare ta da allura ta yi zubur ta tashi daga kan cinyarsa. Wata honi, me kake nufi? Yanzu kana nufin zaka je gun sha'awa ka yi making love da ita kamar yadda kake da ni? Ganin yadda ta bi ta mauta ne yasa ya kamo ta yana ya raba ta da jikinsa yana faɗin wasu kalamai waɗanda ni ban sanya suke ba, ya sanya yana amfani da su gurin lallashinta. Kuka riris ta rinƙa yi masa, bata yi shiru ba har sai da ya mata alƙawari babu abin da zai shiga tsakaninsa da sha'awa, sannan ta saki ranta. Da suka rabu da misalin ƙarfe 10 na dare, Adam ya nufi ɓangaren sha'awa. Yana tunanin ta yadda za su kasance da sha'awa. Ya turo ƙofar ɗakin game da yin sallama, bai ji motsin komai ba. Hakan ne yasa ya ƙarasa cikin ɗakin ɗin. A bakin bedroom ɗin hakan ya daidai da fitowarta daga bayi, tana ɗaure da ɗan guntun tawul wadda ya kai iya cinyanta kaɗai ya rufe. Ganin Adam a tsaye ne a kanta ya sa duk ta bi ta ruɗe ta dibirbirce saboda babu abin da za ta rufa a jikinta. Ya tsaya yana kallon ta tsaf, lallai kuwa akwai ƙuruciya tare da ita. Nan take ji wani muguwan sha'awar ta kama shi, ya fara yi mata magana cikin jan hankali. Me yasa na ga duk kin wani ruɗewa kin dibirbirce? Ni fa mijinki ne. Ya ɗan ja jiki zuwa inda take, ya matsa kusa da ita tamkar an dasa ice, ya soma shakan ƙamshin turarenta na wanka da ta yi amfani da shi, ya fara jin ɗumin jikinta na bugo shi. Ai kuwa take rintsa idanunsa kaɗan ya buɗe su cikin ‘'yan daƙiƙu, ya miƙa hannunsa ya kamo ta. Ita kanta sha'awa yadda ta ji wani irin yanayi a jikinta.
Ya sanya ta ji duk jikinta ya sanyi, ta ce, "Dan Allah ya Adam, ka yi haƙuri ka bar ni." Ya wani haska, ya wani kasake yana kallon ta yadda take kiran sunan, sannan ya ji wani irin daɗi, ya ji wani abu, abin ya zame masa wani daban, wani nishaɗi da yake ji yana shigarsa. Ajiyar zuciya kawai ya janyo ta zuwa jikinsa, ya manna ta a ƙirjinsa. "Haba, ki saki jikinki da ni mana, ni fa mijinki ne." Zai yi ta langwabar da kai tamkar wadda take bacci. "Ki sa mini wannan kyakkyawan bakin naki, ki bani." Ya ɗago kanta ta kalle shi, sai ta mayar da kanta ta ɓoye a jikinsa saboda kunya da jin nauyinsa. Haka ya hillace ta, ya soma shafa ta yana yaba kyan kitsonta. Shi kan shi gashin kan nata wani ƙamshi yake yi na daban. Sassan jikinta ma ya fara dubawa, yana shafawa yana yabawa. Ji kake wani irin yanayi na daban. Ƙamshinta mai kwantar da zuciya ya fara ratsa shi, ba kamar jikin aleronsa ba, domin duk wankan da za ta yi, duk tsadan turaren da za ta sa, sai ka ji wani irin wari na daban a jikinta. Sai dai da yake ‘yan magana sun ce so hana ganin laifi. Ya rinƙa yi sha'awa wasanni da suka ruɗar mata da jiki, hankalinta ya gama tashi, ta rasa ya za ta yi. Ya sa ya ruɗar da ita, ta gama fita daga hayyacinta. Tarkona ya kama, littafi na ƙarshe, littafin Libabatu Isa Lawan. To bari na ƙyale ku. To shikenan, ba za a ƙyale ba, tunda dai Nana Khadija ta ce an zo ƙarshe, a ƙarisa kawai. Zan yi haƙuri na ƙarisa saboda Nana Khadija sirrin ɗaukaka. Bari na ƙyale ki, tunda na ga kamar baki so, kuma na ga kamar kina jin tsoro na, sai ki ƙara kwana 2 ki huta tukunna. Ta girgiza kanta game da cewa, "A'a, a'a, ya Adam, ka yi haƙuri, kai duk abin da ka ga dama da ni, kai duk abin da kake so, ni kaina, ilahirin jikina, komai da na mallaka ikonka ne." Hakan da ya ji ne ya sa ya ji wani irin daɗi, ya sanya ya ɗauke ta kaco kam tamkar wata ƙaramar yarinya, ya ɗora ta akan gado. Daga nan ya kashe wutan ɗakin. Ni ma daga nan na ja hannun Aminiya ta gari muka wuce domin mu je mu yi bacci, dama a matsayi nake. A wannan daren dai Adam ya kau da budurcin Sha'awanatu. Da asuba kuwa Sha'awanatu ta tashi da ƙyar ta samu, ta nufi bayi, ta sakar wa kanta shawa, ta yi wankanta, ta kau da najasar da ke tare da ita, duk jikinta sai ciwo yake mata. Ta fito ta tashi, ta tashe shi, ya koma bacci, ya ci gaba da bacci. Bayan ta idar da sallah ne ta sake tashin shi, ya tashi ya wanka ya sallah, ya da kusa da shi a wai zauna ya riko hannunta yana zuba mata godiya game da yadda ta shayar da shi takun daɗi. Lallai kam ya yadda mata suna da bambanci ba kaɗan ba. Da a da kam yadda yake ji kamar ba zai taɓa samun mace kamar Alero ba, ashe dai abin ba haka yake ba. Sha'awa ta ce wa Alero, "Kauce daga nan, ba ni guri." Tabbas ya so ya yi wa kansa taɓargaza, ya so ya yi wa kansa wauta ta hanyar bijirewa zaɓin iyayensa. Dole ne ma ya yi wa iyayensa godiya bisa ga wannan gagarumar kyauta da suka masa. Kacokan kicin ta ba ta haɗa musu breakfast. Nan da nan Adam ya sha ya samu, domin ya san girkin Sha'awa kuwa ta yi matuƙar ƙwarewa akan girki. Bayan ya gama break ne ya ce, "To bari in je domin dubo Alero in ga ya ta kwana." Sha'awa ta yi masa rakiya har iya bakin ƙofan ɓangaren ta, ya wuce ɓangaren Alero. Tana zaune a falo tana jin takunsa, ta yi sauri ta wago ya kalle ta. Ta kwana ɗaya tal, duk ta bi ta rame, sai kuma ya ji duk ta bashi tausayi, ya iso gare ta, ya riko ta yana lallashinta domin ya lura ranta a ɓace yake sosai. Yanzu kam Sha'awa tana samun kulawa sosai a gurin Adam, baya son ko da kuda ya sauka a jikinta, har ƙosawa yake ranar girkinta ya zagayo kanta. Ta yi kyau yanzu kan, ita da kanta ta san ta yi kyau, ta yi bulbul. A kwana a tashi dai aka ce babu wuya a gun Allah, kasancewar yadda Sha'awa take jan Alero a jikinta, take nuna mata yadda addinin Musulunci yake, ya sanya yanzu kam ta fara sha'awan shiga addinin Musulunci. Ta ci gaba da yi mata nasiha da janta da mata bayanai da ta gano cewa addinin Musulunci shine addinin gaskiya. Da kanta ta yi wa Sha'awa bayani domin ta gano shine addinin gaskiya. Suna cikin hira take sanar mata da abin da take so. Sha'awa ta yi murna, ta rungume Alero cike da farin ciki. Adam yana dawowa Sha'awa ta sanar masa, ya ce maza su shirya su je su sanar masu momi.
Yadda Momi ta ga Sha'awa ne yasa ta yi murna sosai. Dadi ma ya yi farin ciki da karɓar musuluncin da Alero za ta yi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, gaba dai, gaba dai, gaba dai, gaba dai addinin Allah. Gaba dai, gaba dai addinin musulunci, gaba dai, gaba dai addinin gaskiya. Gaba gaba addinin Muhammadun Rasulillahi. Allah ka ɗaukaka musulunci, ka ɗaukaka musulunci. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, gaba gaba addinin Ubangiji. Allah ya ƙara ma musulunci da musulmai ɗaukaka a duk inda suke a faɗin duniyan nan. Amin summa amin. Nan take Alero ta karɓi musulunci, ta zaɓa wa kanta suna Fatima. Murna suke taya ta, Momi ta ce za a shirya mata walima. Kasancewar Allah ya yi wa Sha'awa baiwan karatun Alƙur'ani da ilimin addini. Daga nan ita kuma ta ce ta ɗauki nauyin koya wa Fatima yadda za ta riƙa gudanar da addininta. Ita kanta Fatima sai a yanzu ne ta ƙara tabbatar wa kanta cewa lallai kam a yanzu ne take rayuwar jin daɗi, rayuwar da ta sha bambam da ta baya. Tana bala'in jin daɗin rayuwanta a yanzu. Daga nan fa suka haɗe kansu, babu zancen kishi irin na mugunta tsakaninsu. Haka ne ma yasa a yanzu Adam ya yi wani irin haske, ya yi fes da shi ga addininsa da ya riƙe hannu bibbiyu, ya yi watsi da duk wata sharholiya da shashanci wadda ya a can baya. Yanzu kam sai dai a nemi gafarar Ubangiji kawai. Gaba ɗaya kowace daga cikinsu tana ɗauke da wani tuntsumeme tutsetsin ciki a gabanta, don haka Adam yake cewa shi fa a yanzu ya kamata a tausaya masa, domin ƴar kulawan da yake samu ma a gare su ta yi rauni. Sha'awa ta yi murmushi ta ce, amma dai iya Adam, muna iya bakin ƙoƙarinmu, yanzu ko me kake so ka faɗa zan yi maka, kai ko da goyo ne zan goya ka, kar ka gankan nan. Yayi dariya game da cewa, da wani ƙarfin zaki mini goyon? Ta ce, da ƙarfi na mana da kare na. Ya sake yin dariya ya ce, ai kuwa da zaran na hau bayanki sai kin fara naƙudan dole. Ta langwabar da kai a jikinsa yana wasa da jelar kitson kanta. Kwanci tashi babu ya ciki ya isa haihuwa. Ranar wata Alhamis suna cikin hiyan shan soyayyarsu, nema muna gefe da Aminiya ta gare muna kallon masoya. Sha'awa ta tashi da wani irin naƙuda, kafin a kai ta asibiti ma a ta haifi bebinta san kacecin ɗa namiji, sannan ta lelen yaro kamar ubansa. Suna cikin ƙoshin lafiya ita da bebinta. Faɗan murna a gun Adam, Momi, Dadi, Goggo, kai tamkar bakin su zai yage. Goggon Sha'awa ma kuwa murna ta yi ba kaɗan kaɗan ba. Allah sarki, ranar suna tana zagayowa aka sa wa yaro suna Abdulhakim. Aka sha shagalin suna da daddare ana dina aka yi kwanan shagali da murna. Kwanan Sha'awa na 14 da haihuwa, Fatima ita ma ta haihu, ta samu ɗanta namiji tsalele da shi shi ma. Wayyo Allah, wani kyautar in ba Allah ba wa zai maka baiwa sai Ubangiji. Bakin Adam ya kirfuwa saboda tsabar murna. Ai farko ni na ɗauka ma da na zo shigewa na ɗauka ƙofan shigan kenan, ashe dai wai bakin shi ne yake buɗewa. Shi ma dai sai da aka yi shagali kamar yadda aka yi na lokacin haihuwar Sha'awa. Sunan bebin kuwa Abdul Jalal. Momi kuwa ta samo wa kowace daga ciki mai aiki domin su rinka taimaka musu. A ci gaba da labarinmu na tarkona ya kama kuwa, gidan da Adam ya sake zanawa. Daga nan gidansa ya zama abin kwatance, domin kuwa ko da a ce mata, domin kuwa a yanzu zamanin da muke ciki, da za a ce mata za su yi koyi da irin zaman Sha'awanatu da Fatima, wallahi da an samu zaman lafiya a cikin gidaje, da kuma mazaje sun tara mace fiye da ɗaya. Kasancewar yau Sha'awa ita ce ke da aiki, Adam yana zaune cikin falonta yana karatun Alƙur'ani. Sha'awa ta ƙariso cikin wani irin shiga na kayan bacci. Wata 'yar ɓingilar riga ce tabɗi. Ai kuwa take muka dubi juna ne da 'yar Fulani ce, to lallai fa karatu ba zai yiwu ba. Wadda rigan ma gaba ɗaya ina ga dai iyakacin ta gwiwanta ne. Ga ta nan ba ta da maraba da babu ko kuma abin tatan koko. Wannan shine zigidir ɗin. Yana kai aya kuma ya shafa addu'a, ya maida Alƙur'ani da gaggawa inda take iya ajiye. Ai take kuwa ya kasa haƙuri ya zo ta bayan shi a rungume ta tsam. Yana rungumar ta ta wani ajiyar numfashi.
Ta yi lamo, ta yi lafe a ƙirjinsa. A hankali yake raɗa mata a kunne, "Me kika tanadar mini a daren yau?" Ta yi wani murmushi mai ƙayatarwa, tattausa lallausa, game da kai hannunta lallausan hannu ta shafi gefen fuskansa. "Mu je ciki." "Oho, to na gane, mu je." Ta ya ɗauke ta sai ɗakin baccinsu. Daga nan kuwa muka luluƙa gefe domin mu je mu ga me ke faruwa ne da iyayen Fatima. Allah sarki, ashe su ma fa sun gane gaskiya, sun karɓi musulunci, ba mu ma sani ba, muna nan muna kallon soyayyen amare, ashe su ma suna can sun karɓi addinin gaskiya. Addinin haske, addinin Islama, addinin aminci, addinin jin daɗi. Kai, Allahu Akbar, musulunci yayi. Allah, ka karɓi ranmu a musulunci. Allah ka sa mu cika da kalmar shahada, addinin gaskiya. Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Nan shine ƙarshen labarin nan. Don haka nake cewa ku biyo ni cikin sabon littafi na gaba da yardan Allah. Don haka daga nan nake cewa sai mu haɗu a littafi na gaba. Littafinmu na gaba mai taken Fin Ƙarfi. Fin Ƙarfi labari ne da ya samu rubutowa daga Halima Abdullahi Kemashi. Lallai kan akwai rikici, to za mu gani wa aka fi ƙarfin shi. Kun ji dai sunan labarinmu na gaba, Fin Ƙarfi. To mu je zuwa don jin yadda za ta kasance. Amma kafin nan, ɗan tsaraba kaɗan gare ku mata, wadda Nana Khadija Adon mata ta ce to ba za dai a barta a baya ba, ga gudumawarta gare ku. Abu na farko dai, ta yi bayani ne akan haɗi wadda na ga dai ta sa masa suna wai sa mai gida tsalle. To, ga dai yadda ta yi bayani. Ki samu aya gwangwami biyu, kwakwa ƙwallo biyu, idan kuma babba ce guda ɗaya. Sai ki samu waken soya gwangwami biyu, ki samu madara ta ruwa mai kyau. Sannan ki samu dabino shi ma ɗan daidai. Idan kika haɗo waɗannan aya gwangwami biyu, kwakwa ƙwallo biyu, ko kuma in babba ne ɗaya, waken suya gwangwami biyu shi ma, madara na ruwa, dabino. Idan kika haɗo waɗannan abubuwa, ki wanke ayan nan, ki gyara ta fes-fes, sai ki surfa ta. Idan kika surfa, sai ki wanke ayan nan ma hakan. Idan kika wanke, kika gyara, kika cire tsakuwan ciki, kika yi komai, kika wanke ta tas, sai ki kawo kwakwan nan ki yayyanka ta ƙanana akan ayan. Idan kika yayyanka ta ƙanana, dabinon nan ma ki gyara shi, sai ki zuba a cikin ayan, sai ki markaɗa. Idan aka markaɗa miki, sai ki zuba zuma da madara na ruwan nan da kika kamo, kika samu inda hali ma in akwai freeze, sai ki saka a ciki yayi sanyi. Ki rinƙa sha sau biyu ko sau uku a rana. Za ki sha mamaki, ‘yar uwa. Tana saurin kawo ni'ima a jikin mace ba kaɗan kaɗan ba. To, wannan dai naku ne na mata. Lallai Nana Khadija, ai ban san abin haka yake ba. Sai kuma abu na gaba da na ga ta yi bayani, wai haɗi na biyu, gashi dai kamar haka yadda ta yi bayani. Wannan haɗin kuma shine na ga ta sa wa suna wai sa mai gida kowa. To dai, komai dai sa mai gida kaza, sa mai gida kaza, ima mai gida kaza. To, kar dai a kashe mu. Na farko ki samu gero, na biyu ki samu ganyen zogale, na uku ki samu ganyen bagaruwa. Idan kika samo waɗannan abubuwa, ki surfa geron nan sosai. In kika surfa, sai ki shanya ya bushe. Idan ya bushe, sai ki daka ya yi laushi. In ya yi laushi, sai ki cire zogalen ki shi ma. Idan kika yi hakan, sai ki kawo bagaruwanki ki haɗa, sai ki zuba kanamfari a kai. Ki samu dabino ma ki gyara, sai ki zuba a ciki. Idan kika haɗa waɗannan abubuwa, kin ga kenan kin sa dabino a ciki, kin haɗa wannan ganyen zogalen da na bagaruwan, ki ci gaba da dakawa. Idan kika daka, kika daka ya dafu, sai ki yayyafa ruwa. Ya daku amin, ki yayyafa ruwa. Idan kuma kina so Za ki iya zuba sikari a ciki, idan kika zuba sai ki mulmula shi. Za ki sha mamaki, sai ki ci gaba, sai fara amfani da shi. Sauran bayani kuma wannan sai ku da mazajenku. Ni dai ban san me zai biyo baya ba. Haɗi na gaba kuma, haɗi na uku. Wannan haɗi kuma idan so samu ne, ke da mijinki ya kamata ku sha tare. In kuka haɗa, in kika haɗa muku, to tare ya kamata ku sha. Domin Nana Khadija ta ce wannan haɗi ne babba da ta yi shi domin ma'aurata. Kuma yana da kyau ma'auratan su sha da mazajensu. Abu na farko dai ta ce a samu kanamfari, a samu zuma, a samu garin riɗi. Na huɗu kuma a samu nonon shanu mara tsami. Abu huɗu kenan: kanamfari, zuma, garin riɗi, nonon shanu. Idan kika samu, sai ki dafa kanamfarin nan da ruwa, ruwan zafi. Idan ya ɗauko dahuwa sosai, sai ki sauke, kar ya dafu. Ki sauke, ki samu garin riɗin nan da garin da nonon nan, sai ki haɗa a wuri ɗaya. Ki juya, ki juya sosai. Idan kika juya, sai ki ajiye shi. Bayan ya juyu, za ki rinƙa aiki da shi, ku rinƙa sha. Duk sati-sati ake yi. Za ki sha mamaki. Haɗi na huɗu kuma, in ki samu kankana, ki samu kokumba, ki samu tumatir, ki samu mazar ƙwaila da madara Peak da kuma dabino. Idan kika haɗo waɗannan kayayyaki, ki yanka kankananki ƙanana, ki haɗa guri guda, har 'ya'yan kar ki cire. Sannan ki kawo tumatir ɗin ma ki yanka ƙanana. Shi ma kokumban sai ki haɗa wuri guda. Dukansu ukun nan in kika haɗa wuri ɗaya, sai ki sa a blender, sai ki zuba zuma a ciki. In kika markaɗa, sai ki rinƙa sha da safe da yamma, sau biyu kenan a rana. Insha Allahu kya sha mamaki. Sai kuma haɗi na biyar, ki samu dabino kwano ɗaya. In ya gagara, ki samu daidai ƙarfinki. Sai abu na gaba, ki samu minannas, minannas, minannas. Ki samu mazar ƙwaila, ki samu sassaƙen ɓaure, sai ki samu zuma mai kyau. Idan kika haɗo waɗannan abubuwa, sai ki cire ganyen dabino, sannan ki jiƙa ta. Idan ya yi laushi ƙwallon amin, idan kika buɗe dabinon, kika cire ƙwallayen, kika wanke, sai ki jiƙa dabinon. Idan ya jiƙu ya laushi, sai ki tace ruwan da kika jiƙan nan kuma, sai ki daka minan nas ɗin, sai ki dafa sassaƙen ɓauren nan da shi. Idan ya tafasa, sai ki zuba minan nas ɗin nan a ciki. Idan kika zuba, sai ki haɗa markaɗaɗɗen dabinon da kika riga kika markaɗan nan, sai ki zuba a sassaƙen ɓauren nan. Ki ƙara dafawa. Idan ya dafu ya yi kauri, sai ki sauke. Ki rinƙa sha cokali uku sau uku a rana. Masha Allah, za ki sha mamakin yadda za ki koma tsundum. Ki ga yadda za ki zama. So, wannan kenan. Daga littafin Tarkona ya kama, littafi na ƙarshe, littafin da ya samu aiki daga Libabatu Isa Lawan. Ta rubuto muku shi ne kuwa naku ɗan Hamza. Na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa. Har kullum kirana a gare ku, don Allah a lura wajen ibada. Haka zalika kuma a lura dangane da haƙƙin miji. Na san kun sani inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, da da dama na umarci wani ya yi ma wani sujjada, da na umarci mata ta yi wa mijinta sujjada. Idan muka yi la'akari da wannan furuci na manzon tsira alaihi salatu wassalam, za mu duba mu gani. Idan muka yi nazari da aiki da tunani, muka sa a mizanin hankali, Za mu fahimci irin martaba da kima da daraja da Allah ya yi wa miji akan matarsa. Don Allah, ‘yan uwa mata, ku yi min agaji, ku yi min wannan taimakon. Ku kula da mazajenku. Ku yi min wannan taimakon, kada jin Nobel abin da nake karantawa ya sa ki kasa sauraron mijinki a lokacin da yake miki magana ko yake da buƙata da ke. Ba zan ji daɗi ba. Zai zama na kenan. Babu amfani. Ina saƙa gaba baya kuma kuna warware mini da kanku. Don Allah, mu yi abin da ya kamata saboda mu gudu tare, mu tsira tare. Don Allah, ‘yan uwa. Sallah kuma na san kun sani ita ce abin da za a fara yi wa bawa hisabi a kai ranar gobe kiyama. Don Allah shi ma mu kula mu gyara. Kamar yadda manzo ya ce, idan ta gyaru sauran ayyuka sun gyaru, in ta lalace shi kenan ba bayani.